Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin wannan sabon shiri na Agushi da Rufi na musamman, wanda ba girki muke yi ba, sai dai mu koma mu zaƙulo muku girke-girkenmu daga ciki, mu ɗebo muku wasu mu gabatar muku da su. Kamar kullum, yau ma mun zo muku da wasu ƙayatattun shirye-shiryen da za mu nuna muku. Ni Binta Shehu Shayi nake cewa a sha kallo lafiya. Za mu gabatar muku da wainar semovita da miyar gyaɗa.
Wainar semovita?
Ai, Aziza.
Ba ta shinkafa ba? Ko ta gero? Ai ni su kaɗai na san ana waina da su.
A to, ana ta semovita.
Masha Allah, yau za mu ci daɗi kenan.
A ƙwarai kuwa. Wannan dai semovita ne. Kin san shi dai ai ko, Aziza?
Eh, na san semovita.
Eh, wannan sukari ne, wannan yeast, wannan baking powder. Eh, to sai kuma wannan kabewa, wannan gyaɗan mu ce, to kuma in aka zo aka soya ta aka cire ɓawon sai a mai da ita haka a daka ta.
Ok, daka ta aka yi.
Eh, ta zama haka.
Sosai, sosai kenan aka daka?
Wannan kayan ɗanɗano, wannan gishiri.
To.
Sai wannan, kin san me wannan?
Wannan dai kamar nama dai, kamar ganda.
Harshe ne.
Ok, harshe ne?
Harshe ne.
Eh, harshen mene wannan?
Harshen sa.
Masha Allah. To.
Wannan kuma albasa ce, wannan tumatir, wannan tattasai. Eh, alayyahu ne.
To lallai.
Eh, wannan man gyaɗa ne, wannan manja.
Manja, eh.
To yanzu masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar muku da wannan waina inda za mu kwaɓa wainan nan da ruwan ɗumi da yis da suga. Sai mu juye garin semo ɗinmu.
Gaba ɗaya.
Eh.
To kamar ya quantity ɗin shi yake? Ko dai kawai kintata mutum zai yi?
Eh, kamar dai kin ga Eh, a'a, kamar jaka ɗayan nan na semovita ɗin ƙarami.
Eh. Eh. Ƙarami.
To shi a iya sa masa ƙullin yeast ɗin nan kamar guda ɗaya.
Guda ɗaya.
Eh, baking powder kuma za a iya sa mata kamar rabi.
Rabin teaspoon kenan.
Eh, rabin teaspoon.
Eh.
To miƙo ruwa.
To.
Yawwa.
Kenan za a dinga zubawa?
Eh, zubo. Ina fata masu kallon mu kuna biye da mu. Ya isa to. Inda wuta kusa sai a kai shi kusa.
Eh.
To, kai shi kicin ki ɗora kan kuka. Sai ki taho da chopping board a yanka nama, a yanka kayan miya. Guda biyun duka za ki taho da su.
To bari in ɗauko.
Yawwa, ki mai da ita ki yanka ta ƙananu wacce za a sa a ciki ci.
Ƙananu ko?
Kuma kin ga fa Aziza, wannan shi semovita za ki iya sa masa ƙwai.
Eh. Ƙwai a gurin kwaɓin kenan?
Eh, yanzu in kika gama kika kwaɓa ɗin nan, in za ki soya shi, sai ki sa mashi ƙwai.
Ɗanyen ƙwai? Eh.
Masha Allah. To sai kayan miya ko?
Tattasan kenan? Za a fara yankawa?
Eh, saboda markaɗe ba?
Ok. Markaɗa za a yi su ba yanka za a yi ba kenan.
A ba yanka za a yi ba, markaɗa za a yi. Masu kallon mu, ina fata kuna kallon yadda muke aiwatar da wannan waina ta semovita. Yawwa. To, yanzu za mu saka ɗanɗanon mu. Eh, ɗanɗano.
To.
Yanka su amma manya.
Manya-manya?
Eh, saboda za a saka su a cikin markaɗe.
To.
Eh, yayi ƙanana.
Yayi ƙanana?
Eh, ki kasa su kamar biyu haka. Yawwa. Za a ɗan zuba ruwa. Sai mu tafi.
Ba sosai ba ma sai ya shanye kan naman ba kenan kaɗan.
A'a, ba sai ya shanye kansa ba. Kin san harshe ai bai cika tauri sosai ba.
Eh, ba shi da tauri.
Eh, eh. Yawwa Aziza, wannan markaɗen je ki ki min shi.
Na'am. To.
Blender tana nan, ni kuma bari in je kicin ɗora naman.
To.
Kina kallo ko?
Ina gani. Mayukan duka kala biyun za a sa kenan.
Eh, duka kala biyun za a sa. Kin san ɗaya za a yi soya waina da shi, kuma ɗaya za a ɗan sa a yi mix na jan da na ƙuli-ƙulin.
Eh.
Yanzu za mu zuba kabewar mu.
Duk Sai su dahu tare kenan ko?
Kina Ina kallo ko? A ƙwarai kuwa sai tana da saurin dahuwa.
Tunda tana da saurin dahuwa. Ba sai an yi mashin ba kenan haka guda guda ta?
Eh. Ai wani yana iya sa ta a markaɗe ma.
Okay.
Za mu sa gyaɗar mu, amma sai mu ɗan faffasa ta
Ko? To.
saboda ta dunƙule.
Ake laushi kenan sosai ko?
Eh, so ake yi laushi.
In ya tuƙu sosai.
Eh, kin gani? Kuma kina iya ma a hakan ki zuba shi a blender ki markaɗe shi.
A markaɗa.
Eh, to kin ga yanzu an zo daidai gaɓar da za a zuba shuga.
Shuga ko?
Eh, ba wani mai yawa ba.
Ba mai yawa ba.
Eh, da baking powder. To sai ki juya, eh.
Juya? Ba?
Wa sai ki ga tana bulli tana, kin ga dai waina.
Eh.
Tamkar ta shinkafa.
Ga ta nan kuwa.
Ba maraba da ta shinkafa.
Sai a baki kurum.
Sai a baki. A bakin ma za ki ji ta kusan ɗaya ce. To, Aziza, bari a duba miyan nan a gani.
Na'am.
Yawwa, kin ga ta yi. Mun kashe, ɗauko alayyahun nan.
Ta yi ko? To.
Mun kashe miyar mu. Dama dai masu kallon mu kun san alayyahu ba sai ya wani dahu da yawa ba. Ruwan zafin ma tiririn ma miyar ya ishe shi, eh, zai sulala shi.
Zai sulala shi ko?
Tunda in aka bar shi ya dahu an kashe abin amfaninsa to. Fita da wannan ɗin.
To.
Ki kai shi. Wannan na ga kamar mai yayi mata ƙaranci.
Wannan ma kaman babu.
To jama'a, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wainar semo da miyar kabewa da gyaɗa. Kamar yadda kuka gani ko kuma waɗanda suka zo suka tara ba su gani farko ba, saman bitan ki dai za ki samu ki zuba shi a cikin abin da za ki kwaɓa, ki sa masa yis da ruwan ɗumi. Ki kwaɓa shi da tauri sai ki rufe shi. An jima kaɗan sai ki zo ki buga shi, in ya tashi kin buɗe kin ga ya tashi sai ki buga. Idan kika buga sai ki ƙara ruwa yanda zai yi yanda ake waina. Sannan a wannan daidai gaɓa sai ki saka hodarki, ki saka sukarinki. Saboda haka Aziza, ɗanɗana.
To. Gashi ta yi laushi a hannu.
To. Yaya?
Ni kuwa semovita a gona ake shuka shi ko a fadama?
A babban magana. Wannan ansa sai dai a bawa 'yan kallo ko kuma Arewa 24. Jama'a, wainar samo kenan da kuka gani, wanda ta sawwaƙe mana girki, ta sawwaƙe mana yin waina ta shinkafa. Maimakon sai an yi jiƙe-jiƙe an kai markaɗe da semonki kawai kika ɗebo shi a sauƙaƙe nan da awa ɗaya sai ki wainaki ga taushi. To yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, da fatan za ku kasance da mu don ganin me za mu kuma kawo muku. Mu da lafiya. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kar ku manta kuna cikin shirin Akushi da Rufi. Yanzu muna tafe da wani shiri wanda Bahaushe ya gada kaka da kakanni. Amma ba mu bar shi ba sai da muka ɗan tattaɓa masa zamani. A biyo mu domin a ga wani irin shiri ne wannan ko wani irin girki ne na kaka da kakanni da aka taɓa masa zamani. A sha kallo lafiya. Za mu gabatar muku da kwaɗon zogale. To, Rabi'a?
Na'am, anti.
To, yau dai za mu yi kwaɗon zogale.
Yau za mu ga yadda ake kwaɗon zogale.
Eh, ga zogalenmu wannan ruwan kal ne.
Ok, ruwa.
Eh, ruwan kal ba? Vinegar kenan. Wannan ƙuli-ƙulinmu ne. Wannan karas ɗinmu ne.
Eh.
Wannan ɗanɗano, wannan gishiri.
Haka ne.
Wannan koren tattasai, wannan kabeji, kokomba, Tumatir da albasa.
Da albasa. Haka ne.
To, kin san ana sa karas a ciki?
A'a, ban taɓa gani ba. Yau dai zan gani.
Amma yau za ki ga yadda za a yi?
Eh.
To, ce ki ɗora min?
Yanzu zan ɗora shi.
Yawwa to. Yawwa. To masu kallon mu, ga zogalen mu muna ta tsiga. Dama mun riga mun wanke shi, wannan mun sa shi a ruwa ne saboda komai fresh yana da kyau. Mun sa shi a ruwa saboda sai ya daɗa zama ɗanye shar.
Ai ko gashi nan kamar ɗanyen ne dama.
Gashi ma baki ji wani ƙanshinsa da yake ba, kamar yanzu aka ciro shi daga bishiya.
Sai ƙanshi yake tashi. Ƙwarai kuwa, daga bishiyarsa ba?
Eh, ai zogalen nan ba ƙaramin amfani gare shi ba. Tattara abin ki saka su cikin nan gurin. Kuma shi kwaɗon zogale masu kallon mu kala biyu ne. Akwai wanda za a kawai birshina ƙuli-ƙulin haka. Akwai kuma wanda za a jiƙa ƙuli-ƙulin. Amma wanda za a jiƙa ƙuli-ƙulin a gaskiya ya fi daɗi.
Na'am anty.
Ɗauko tukunyar, babbar za ki ɗauko.
To. To, bari.
Eh. To masu kallon mu, ina muku bayanin dafa zogalen nan da na ce muku kala biyu ne hanyar amfani da ƙuli-ƙulin. Yauwa, sai ki zuba shi a tukunyarki, ruwanki ɗan ƙanƙani, kina iya sa gishiri a ciki. A sa gishiri, wasu ma har siga suke sawa saboda ɗanɗanon gishiri da siga suna ba da ɗanɗano daban.
Sai su fito duka biyu.
Eh, sai ya ba da wani irin ɗanɗano daban. To zo mu je a yanke-yanken nan ko?
To shi.
Yawwa, taho min da abin da za a yankan nan.
Ƙanana ƙanana ake yanka shi kenan.
Eh, ƙanana ƙanana. Kin gane? Sai su zata sai kabeji kawai ko salad namu na Hausa. To shi kuwa salad ko menene ka haɗa shi ka kwaɗa shi shine salad. An gurza miki samfur. To sai ki kuma gurza shi. A yi hankali gurin gurza wannan. Ai za su zauna.
Wannan ma a wanko shi kenan?
Yawwa. Eh, za a tafi da wannan tukun. Wannan. Yawwa.
Lallai wannan kwaɗo zai sha haɗi. Tun daga yanzu ma.
Kin ji ƙanshin tattasai ko?
Na fara jin ƙanshin kayan haɗi.
Eh, to. Ba kwaɗo aka ce ba?
Ki ce wannan haɗaɗɗen kwaɗo ne.
A'a, haɗaɗɗen kwaɗo ne.
Gaskiya, don kuwa ina ta jin ƙanshi.
Ko?
Gwara mu je mu buɗe mu gani. To, yayi kam wai.
Ai yayi.
Ji ƙanshi gashi gwanin sha'awa. Kin ga kuma duk yayi ƙasa.
Eh, kin ga kenan ba lallai sai an turara ba. Dafawar ma ita ma tana yi. Maimakon ki ce lallai sai dai kin siyo na sayarwa. To gashi irin dai na siyarwan ne gashi.
Gashi nan a sauƙaƙe.
Kin yi shi a ɗakin ki, da Allah da Annabi a dinga yi a gida maimakon a je a siyo. Yanzu haka sun ɗauke ruwan suna ɗura suna sayarwa.
Ƙwarai.
Sun ba ku fibers ɗin kuma ruwan shine mai amfani. Saboda
To amma idan aka turara shi ma zai yi haka? Zai yi wannan duhun?
zai yi haka, zai yi haka, zai yi wannan duhun.
Fura? To in za a dama ba a sa mai magi ko gishiri ko wani abu?
Eh, ɗan dai. Eh, ana sa masa, amma wannan da ɗanɗanonsa da gishirinsa. Kuma eh, an fi so in ya jiƙun za ki saka zogalen ko in kin juya kin juya kin ji yawwa kin ji abin da bai ji ba sai ki ƙara.
Komai akwai a ciki. A lokacin za ka zuba.
Kar ku manta mun riga mun daka ƙuli-ƙulinmu da komanmu a ciki. Shi ya sa yanzu ba mu sa komai a ciki ba. Mun riga mun daka saboda su daku tare. Ina fata kuna kallo. Wannan shi ne birshini.
Ai ko gashi sai ƙanshi yake yi.
A'a,
Gashi an haɗa shi da ƙuli ga zogale. Kuma yanzu sai a zuba musu waɗannan abubuwan a ciki kenan.
sai a zuba masa. Ina fata dai ana biye da ni. An gama wannan.
Shi kenan ba shi da wani wannan da yawa.
Eh, kina iya kuma Zuba wa'annan kayan a ciki ki haɗa.
A ciki.
To amma a hakan dai zai fi in an tashi ci sai a haɗa. To wannan kenan.
Gashi nan ku yi gwanin sha'awa.
To sai kuma wannan. Masu kallon mu, ina fata za ku yi kula da wani abu. Kamar ƙuliƙulin ya ƙara kumbura. To haka yake, sai ya daɗa ɗan zuƙar ruwa sai ya kumbura. Sai ki sami wannan ɗinki, zogalenki, sai ki saka masa. Ina fata dai ana biye da ni.
Amma zogalen ba sai an bar.
To sai ki ɗauko
Su a ciki za a zuba su kenan?
Eh, ba kamar wancan ba.
Ba kamar wancan ba? Ba zogale ne ya sha wannan haɗi.
A'a, zogale ne. Ai zogale ba daga nan ba fa. To, kin ga nan shine gurin da za ki ɗanɗana mana. To,
In ɗanɗana wannan.
to sai ki matsar da wannan. Dan na ga kamar ki faɗa cikin kwanon.
Ai kamar na afka ciki. A haɗa.
Ke dai duk yanda za ki dai.
Kai. Allah ya ji ƙan kawu Tanko.
Waye kuma Kawu Tanko?
Anti, wani kakana ne. Ai ina ga duk Afirka ba mai noma zogale kamar sa.
A a a a. Wata daban.
Kai kai kai.
Kawu Tanko kuma?
Wallahi yanzu kawai na tuno da shi, anti.
Shi
Ina cin zogale na tuno da shi. Noman zogale a wurinsa ba a magana.
ko dai santi kike?
Anti, ba santi ba ne.
To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan kwaɗo a inda Rabi ta tuno kakanta bayan loma biyu ta zogale. Kawu Tanko. Allah ka ji kan Kawu Tanko, ka kyauta bayansa, mu ma ka ji kanmu.
Amin.
Jama'a, shirin Akushi da Rufi kenan daga tashar Arewa 24 a inda muka kawo muku kwaɗon zogala. Zogale dai yanzu a zamanin yanzu babu wani ganye da ya sha gabansa. Duk ciwon da kake akwai hanya ko yanda za a bi a sarrafa shi don neman lafiya. To yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Shirin Akushi da Rufi ya nemi ku barka da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu kawo muku wani shiri ko kuma ɓangare na ƙarshe na cikin wannan shirin. A sha kallo lafiya, a biyo mu a ga me za a yi. Maryam,
Na'am.
baki taɓa jin, kin taɓa jin tafatuka mai kwakwa?
A'a, ban taɓa ji ba.
To ga dai kayan haɗin mu nan. Wannan shinkafa ce, ai kin san ta ko? Wannan kuma menene?
Ruwan kwakwa.
Eh, to masu kallon mu, ga ruwan kwakwan mu nan, in kika fasa kwakwarki, to ainihi ma dai masu kallon mu da shi ake.
Na cikin kwakwa.
To saboda ko da yaushe za a aiko a ce ana sa abu mai kuɗi.
Mm.
Kaya sun yi tsada.
Haka ne.
Eh, to shi yasa sai muka ce bari mu jona kwakwar mu markaɗa ta, sai mu tace ruwan, sai mu haɗa da ruwan kwakwar. Wannan shine ruwan kwakwar nan da in an fasa yake ciki.
Eh.
Sai kuma ga ita kwakwar da kafin in kin fasa sai kin kankare bayanta. Ga ta nan sai ka kankare bayanta, wannan in kin fasa ce kafin ki kankare.
Na gani.
Sai kuma dankali.
Anti, kin ce tafadukar kwakwa, amma kuma na ga dankali.
Eh, ai ana iya sa mata dankali.
To.
Baki san wannan dankalin in ka dafa shi ko da farar shinkafa ne yanda yake daɗi ba?
Eh, haka ne.
In dai ya dahu to sai a saka ita shi dankalin a cikin kwakwa.
Eh.
Wannan kuma attaruhun mu ne da tumatir da albasa.
Albasa.
Eh, sai tumatirin leda ko na gwangwani.
Haka ne.
To wannan koren waken mu ne, green peas. Wannan carrot ne, wannan niƙaƙƙen naman mu ne. Ina fata dai masu kallon mu kun gane wannan masoro kamar yadda na nuna muku shi yana da ɗan girma kaɗan. To, amma za a fara yanka albasa sai a saka ta a cikin tukunya a haɗa ta da mai.
Tukunya.
Eh.
To.
Sai a yi hankali saboda albasan mu da cittan mu da muka gurza.
Ga leda.
Yawwa to. Sai kuma man ƙuli-ƙulin can, ko za ki taimaka ki miƙo min shi. Idan albasa ta ɗan rusuna, sai ki zuba mata, to, sai ki zuba mata shi wannan masoro da na gaya muku. Kina kallo?
Eh.
To, sai ki miƙo kayan ƙanshin.
To. Shi naman ba za a sa mishi mai ba?
A'a, ba yanzu ba.
To.
Za a sa mishi amma ba yanzu ba. Sai ki sa ɗan kayan ƙanshinki. Yawwa. Sai ɗan ruwa da za a sa masa ɗan kaɗan. To sai a ɗora su a wuta gaba ɗaya. Sai ina albasa. Yawwa. To, ga albasan mu nan ita ma an zuba. Shi kenan sai ɗan ruwa da za a sa masa sai a je a ɗora. Kin san ya za a yi ne?
A'a.
Ɗauki mu je kicin mu ɗora sai mu dawo mu ci gaba da hidiman nan.
To shi kenan.
Kuma in kin dawo sai ki kaye-kaye giretan nan ki ɗauke ta wuƙaƙen duk musamman wannan ki ɗaurayo su.
To.
Gashi yawwa sai a zuba mata masoron a ciki. Kuma wasu suna iya sa guda guda gudansa don in ya dahu shi ma daɗi gare shi. Wasu kuma suna sa to sai ki bar shi haka ki kawo kayan miyar ki ki zuba. Yanzu za mu ɗan bar shi seconds ba minti ba. Za ki yanyanka amma fa kina iya jajjagawa kayan miya a cikin albasan mu. A yayin nan ne za mu zuba
Kayan miya.
kayan miyar mu saboda su samu ɗan nutsuwa. Yawwa to kin ga sai ki bar shi ya ɗan abu sai kuma mu duba naman mu kai. Nama ma ya abun nan miƙo cokali.
Mm.
Kai yayi kwa yanda ake so.
Gashi, ai gashi nan yana ta ƙamshi.
A kin ji ƙanshin kenan.
Eh.
Ai da na ji baki magana ba na zaci baki ji ƙanshin ba.
A.
Yawwa. Za ki sa ɗan kayan ƙanshinki da su korinki da a wannan gaɓar.
Da thyme. Saboda ƙanshi.
Ga shi dai kowa ya san yadda ake yanka dankali. Za ki yanka dankalinki, ki saka shi, ki ɗauraye shi. Ina fata kuna biye da mu a wannan shiri na Akushi da Rufi. Ga dai dankalinmu nan muna gyarawa. Mun gama gyarawa muna yankawa. Wannan ruwan kwakwa za a tace shi kuna gani. Wannan kuma in ba ku manta ba shine ruwanmu na ruwan kwakwa na cikin.
Ruwan kwakwa ba na ciki.
Wannan ita kuma kika markaɗa sai ki haɗa su tare. Yawwa to kin gani?
Kinga har sun rusuna.
Eh, sun rusuna ba sai sun yi ligib ba. Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu. Ga dai kayan mu yanda yayi.
Mm.
To sai ki juya. To, gashi nan yanda naman ku zai yi. To sai mu kashe shi. Kai. Yawwa to. Masu kallon mu ga dai romon mu nan.
An girki.
Yanzu za mu zuba shinkafar mu. Ba ki ga yayi fari ba?
Eh, ta fara wannan.
Yayi fari ya fara ya ta jiƙu kamar za a yi tuwo eh.
Ta jiƙu, eh. Ba su dai gwada ba sun gani.
Eh. Eh. To Sai kuma dankali. Kina kallo?
Ina gani.
Ni kaina yau ƙanshi ya ishe ni, Maryam.
Ai yana ta tashin ƙanshi, ga ƙanshin nama, ga na shinkafa.
To kin gani? Sai ki juya.
Sai a juya.
Eh. To.
Sai su karas ko?
Eh, sai ki zuba su, kin san ba a riga an tanana su ba, za su tafi dahu tare.
Eh.
Sai ki juye su. Wow.
Gaskiya yayi kyau.
To masu kallon mu, ga dai jollof ɗinmu mun riga mun haɗa. A'a, ba kya ji ne?
Hajiya, me muke jira? A'a, ai kamata yayi kawai mu je wurin cin nan kawai a bani na ɗanɗano.
A'a, to ai a nuna masu kallon mu su gani ko?
Sa gani daga baya Hajiya, irin wannan ƙamshi haka?
Masu kallon mu, ga dai a shinkafan mu yanda ta yi. Saboda haka yanzu za mu kashe mu je mu. Maryam, ke za ki nuna musu yanda ake ci? Kar ki faɗa cikin tukunyan mana.
Ai dole. Gaskiya ni zan nuna.
Rufe, rufe. Yawwa, to bari mu sauke. Kashe sai in sauke.
To, na kashe.
Yawwa to. To. Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan dafa duka mai kwakwa da dankali. Yanzu Maryam za ta gwada muku yadda ake cin wannan dafa duka.
To, bismillah.
Yaya?
Tsaya, tsaya.
A tsaye nake dama. Yaya?
Hajiya, ni ko wannan motar tafadukar ina take?
Mm?
Kwana biyu bana ganin ta.
A'a. Dafa duka mota?
Ina suka shiga?
A sun tafi garin shinkafa da dankali inda ake nomawa.
Haba Hajiya, dole mutumin nan yana rawar rangen mana.
Wanne?
Dan ma bai samu irin wannan tafadukar ba.
Wane mutumi?
Mai waƙar nan ta rangen, ko sai na miki waƙar?
Ok, a'a, ya Allah baki haƙuri. Kar ki mun waƙar.
Ai dan ma bai samu irin wannan tafadukar ba Hajiya.
Kar ki mun waƙar dai, dan kika balle da waƙa sai rawa. Kin ga kuma mu girki muka zo koyawa.
A'a. Hajiya, ai shinkafa ce ba dama.
Masu kallon mu. Masu kallon mu, kuna kallon shirin Akushi da Rufi daga tashar Arewa 24. Dafa duka mai kwakwa kenan, da fatan za a gwada. Domin ko dan ƙanshin wannan dafa duka yanda za ta bule gida a gwada ta. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na musamman na Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi nake muku bankwana da fatan za a tara sati mai zuwa.